Kana da buƙatu da yawa a gurin Allah, amma ga 10 farko na Zulhijja ya zo, baka damu ba, baka roƙon Allah. Kana da buƙatu da yawa a gurin Allah, ga 10 farkon Zulhijja an ce ka yawaita ibada, ka yi azumi a cikin su. Alal aƙalla ma an baka da buƙatu, Allah ya ce duk wanda ya yi azumi a cikin 10 farko na Zulhijjan nan zai yafe mai zunuban shekara 2. Shekara 2 za a yafe ma, shekaran baya da kuma shekaran da zaka shiga. Saboda haka duk bukatan da kace da su, babu lokacin da ya dace wallahi ka tashi ka faɗa ma Allah kaman 10 farkon nan na Zulhijja. Babu su, babu ranar da babu lokacin da ya dace ka faɗa ma Allah bukatunka kaman 10 farkon nan na Zulhijja. Idan ka dace a 10 farkon nan na Zulhijja ka faɗa ma Allah bukatunka, ka faɗa ma Allah damuwoyinka, idan ka dace, to wallahi an gama, Allah ya riga ya baka. Kuma Allah ya amsa ma ya fi komai sauƙi, saboda shi ya ce waɗannan kwanaki ne masu daraja, wannan lokaci ne mai daraja, ka tashi ka kusance shi, ka yi ibada, shi kuma sai ya ninka ma, sai ya biya ma buƙata, sai ya ninka ma duk abin da kake so. Saboda ka ƴan uwa, waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja kwanaki ne masu muhimmanci wanda ba a wasa da su. Saboda haka ka zage dantse duk yanda zaka iya, duk wani aiki da zaka san zaka iya yin shi, ka yi shi. Ƴan uwa, idan kana son ka ƙara fahimtar muhimmancin